Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. Wata jiyar zuciya Anta Hasina ta yi tare da godewa Allah. Alhamdulillah kawai take ta maimaitawa ina kallanta. Bayan ɗan lokaci ta dawo kujerar da nake, yanayin fuskarta yana nuna rashin jin daɗi, ta ce, "Jidda, ina matuƙar jin daɗin aiki da ke. A shekaru 3 da kike min aiki ba kya min ha'inci, ke ce kika san ƙazanta ta. Bana tunanin zan iya amincewa da wata 'yar aiki bayan ke, amma duk da haka sai na rabu da ke saboda mutuncinki. Idan ya yi miki haka yanzu, next time ban san me zai miki ba." Wata kwalla ce na ji ta zubo min, nace, "Anti, idan na daina miki aiki to ina zan je? Ba ni da wata hanyar da zan samu na kula da kaina da innata sai wannan. Dan Allah kar ki kore ni, anti." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba kore ki zan yi ba, kiyaye miki mutuncin ki zan yi, Jidda. Ni da kaina zan nema miki wani aikin, amma zaman ki a nan barazana ne ga mutuncin ki na ƴa mace. Jidda, ni uwa ce, ba zan so abin da zai taɓa ki ba." "Anti, dan Allah ki daina faɗar haka, idan na bar gidan nan ina zan koma? Ni ma anti na tabbatar ba ni da wani wajen da zan koma a riƙe ni da mutunci kamar yadda kika riƙe ni. Zai yi wuya na samu mai kyautata min kamar ki, kuma idan na tafi ya zaki yi da ayyuka, kuma gashi baki da lafiya. Sai na nemo wata ta dinga taya ni," ta faɗa tana dafe kanta. Na san cewa a baya ta yi masu aiki har guda biyu kafin ni. Kasancewar tana samun matsala idan ta samu ciki, duk wani aiki ba ta yi. Ta yi min bayani ne lokacin da na fara yi mata aiki tana da cikin Husna. Ta sha wahala sosai duk da ba ta yin aiki. Na san irin wannan matsalar ce ta same ta a yanzu, kuma na san zai yi wahala ta samu wadda za ta kula da ita da yaranta cikin amana kamar ni, musamman 'yan aikin zamanin nan da kuɗi ya rufe musu ido. Na san mutunci na yana gaba da komai, amma lafiya da sirrin anti su ma abin dubawa ne. Bayan dogon tunani na ce, "A anti, ba zan iya tafiya na barki a wannan yanayin ba. Yanzu kafin ki samo wata yarinyar aiki ne, sannan wadda za ta riƙe miki amana a cikin 10 ɗaya za a samu. Anti Hasina, za ki iya ɗauko wadda take da kwaɗayi da za ta miƙa masa kanta, a ƙarshe kunyar da kike gudu sai an ji ta, ko kuma ta dinga yi miki ɗauke-ɗauke ko ta kasa rufe sirrinki. Don Allah anti ki bar ni na zauna, baya tunkara ta sai a kicin. Idan na shiga kicin ɗin sai na buɗe ƙofar ta yanda ina aiki kina kallo na, sannan idan zaki fita ne sai mu fita tare, idan kin dawo sai na dawo na ci gaba da aikin, amma ba na son zuwa ko ina anti." Abin da Hasina bata sani ba shine tun ina shekara 10 nake aikatau. A wannan lokacin na gama primary school zan tafi JSS1, wata mata ta ɗauke ni nake mata raino. Za mu tafi har wajen aikinta ne tare, ta shiga ta bar ni da yaronta a waje tun safiya har sai bayan la'asar, ko ruwa ba ta bani. Haka zan ci bakar wahala na dawo. A wata tana biya na naira 2,500. Daga baya da yaronta ya yi wani rashin lafiya ta ɗaura laifin a kaina, har sai da ta yi min dukan tsiya sannan kuma ta kore ni. Wata 5 kacal da fara yi mata aiki, na nemi wani aikin, shi ma na sha wahala sosai, ga yarinta ga kuma rashin kuzari na yunwa. Kuɗin da nake ɗan haɗawa na shiga makaranta ne, hakan yasa bana cin wani abincin kirki. A wannan aikin ma na sha wahala sosai, zan wanke kwanuka masu tsabar yawa, na yi mata wanki da shara, sai dai bayan na gama kafin na tafi, wani lokacin sai ta ce kaf kwanukan da na wanke wai basu wanku ba sai na sake, ko kuma ta kwashe kayan da na wanke ta zubar a ƙasa ta ce na sake wankewa. Idan na ƙara minti 1 zuwa 5 akan 10 sai ta cire ₦50 a duk minti 1. Ita ma albashin nata naira 3,500. Wani watan da 1,000 nake tsira. A haka na yi aikin har na shiga JSS1. Bayan na shiga makaranta na sauya gidan aiki, wanda ina tasowa daga makaranta can nake zuwa na yi musu aiki. Shi ma na sha bakar wahala. A ƙarshe ma kuɗin wata 2 sai Allah ya isa na yi domin ta hana ni. A wannan lokacin ne na samu aiki a gidan Anta Hasina. Ta zo gidanmu da kanta ta nemi na dinga yi mata aiki. Da ƙyar inna ta amince ganin wahalar da na sha a baya. Amma kuma gashi Anta Hasina ta wanke min duka baƙin cikin da na sha a baya. Idan har na bar aiki a gidan Anta Hasina sai dai na koma ɗaya daga cikin waɗannan gidajen wanda bana fatan hakan. Shiru Anta Hasina ta yi, na sake jaddada mata babu inda zan je. A ƙarshe ta amince zan zauna, amma duk abin da zan yi idanuwanta na kai. Bayan na gama aiki ta shiga ɗaki ta fara ciro kaya. Kaf cikin kayanta babu wanda zai yi min. Da ƙyar na samu t-shirt da zani na sanya na tafi gida. Ina sallama inna ko sallamar tawa bata amsa ba, ta ƙare min kallo. Gani da wani zumbulelen hijabi, ta ce, "Lafiya na ganki haka da kaya daban, menene ya samu waɗancan?" Wuta ce ta kama a gidan Anta Hasina, zani na ya ɗausa na wutar shine ta kwara min ruwa kayan nawa suka jike. Ajiye tsintsiyar hannunta ta yi ta ce, "Subhanallah, garin yaya? Amma dai wutar bata taɓa ki ba ko?" Cire hijabin jikina na yi.
Inna ta fara dudduba ni ko za ta ga ƙuna a jikina. Na ce, "Inna, ban ƙone ba, wutar ba da yawa ba ce. Me za a siyo miki ne idan na sauya kaya in je in siyo?" "Babu komai, yau fara da mai za mu yi. Ya kamata mu fara tanadin aurenki." Turo baki nai na ce, "Inna, har kin gaji da ni ne kike kiran aure? Kuma nawa ma nake samu? 5,000 ɗin nan da ƙyar take kai mana wata. Idan lokacin auren yayi, Allah zai kawo yanda za a yi. Kar mu sake takura kanmu. Ni zancen auren ma wallahi bana son sa, inna." Ware hannu inna ta yi ta ce, "Ƙaniyarki, ke yanzu kin fi so na yi ta zama da ke a gidan nan ko? Na lura ko saurayi baki da shi. Kin ga Jidda, ki wa kanki faɗa. Aure a wannan yanayin da muke ciki shine rufin asirin mu duka. Idan kin yi auren nan na huta, ke ma kuma kin huta." Ɗaki na nufa na ce, "Inna, ko zan yi aure sai na haura 20 kafin nan na mallaki hankalin kaina, kuma ta yiwu ma na samu wani aikin da zan dinga kula da ke, amma a 16 aure ai babban ƙalubale ne. Rayuwar ita kanta ban ga makarantar ta ba, balle rayuwar auren. A koda yaushe babu abin da kike faɗa min sai zaman aure ɗan haƙuri ne, shine sutura ta kowace ƴa mace." Shigewa ɗaki na yi na sauya kayan jikina, sannan na fito tsakar gida na zauna. Ci gaba in na ta yi da bayanin aure ta ce, "To ai gaskiya na faɗa miki Jidda, zaman auren kaso 80 a cikinsa haƙuri ne, 20 ɗin kuwa ba komai ba ne face ɗawainiya. Idan kika yi biyayya ga mijinki, komai wahalar zama komai daɗinsa, a nan zaki ci riba. Aure ba wai tunaninku ba ne na yaran zamani da aje a yi ta cin soyayya. Wannan soyayyar duk bogi ce, kwana kaɗan zaki neme ta ki rasa. Ke dai ki yi ta addu'a kawai Allah ya kawo miki miji na gari mai tsoron Allah wanda zai riƙe ki da amana." "Amin," na furta ina yanke farce na. Wuni na yi ranar ina jin rashin daɗin abin da Suleiman ya yi min, amma ba ni da damar nuna hakan saboda ba na so in ta shiga damuwa. Washe gari sai da na yi addu'a sosai sannan na fita aiki. Bayan mun gama shirya yara an tafi kai su makaranta, na hau ayyukana. Lokacin da na zo aikin kicin, gaba na faɗuwa ya dinga yi, duk da na bar ƙofar falon a buɗe, sannan ga Anta Hasina na kallo na. Motsi kaɗan sai na waiwaya, a haka har na gama aiki na na tafi. Na ɗauki kwanaki 3 ban ga fuskar Suleiman ba, na ci gaba da ayyuka na hankali kwance. A yau ne matar babana Sayyada ta cika kwanaki 4 da haihuwa. Na san dole in na sai ta je barka, duk da ba a rako mu da komai sai zagi. Bayan na gama aikin safe, na sanarwa Anta Hasina ba zan samu zuwa aikin yamma ba saboda za mu je barka, har ma ta bani kuɗin mota. Tunda muka ɗauki hanyar zuwa gidan mahaifina, yanayi na ya sauya, damuwata ta bayyana ƙarara a fuskata domin ba na son ganin mahaifina. Ba wai dan ba na son sa ba ne, ina son mahaifina fiye da dukkan wata halitta a duniya. Sai dai a duk lokacin da na haɗu da shi da ƙwalla nake rabuwa da shi, domin kallo yake min tamkar bai san wace ce ni ba. Ina fara hango gate ɗin gidan mahaifina, gabana ya fara faɗuwa. Bayan mun sauka daga abin hawa, inna ta ce min, "Addu'a zaki yi Jidda, ba wai tsoro ba, kuma ai ba zama za mu yi ba." Gyaɗa mata kai kawai na yi, na kama hannun inna muka nufi cikin gidan. Sallama muka yi, ƙannena na wasa a harabar gidan, Suhaila, Mujtaba, Tahir da kuma Abdulkarim. Duka 'ya'yan Sayyada ne kuma maza ne, har wanda ta haifa yanzu. A 'ya'yan baba ni kaɗai ce mace, wanda hakan na ciwa Sayyada tuwo a ƙwarya. Gaida inna yaran suka yi, muka nufi falonta tamkar wata mara gaskiya, sai gumi nake haɗawa. Tunda na ga takalma a waje, na san yau kwana na ya ƙare, a take ido na ya fara cikowa da ƙwalla. Jan hannuna inna ta yi muka shiga ɗakin, suna ta hayaniya ko amsa sallamar mu ba su yi ba. Muna tsaye inna ta sake doka sallamar ta, sai a lokacin ne Sayyada ta ɗago ta kalle mu. Wani murmushi ta yi da yake faɗar min da gaba, ta ce, "Inna, yau ke ce a gidan? Maraban ku, ku zo ku zauna." A kujera inna ta zauna, na zauna a wajen ƙafarta na takure. Yaron na kwance, Sayyada ta ɗauke shi ta fara shayar da shi, duk wayan kara ba mu shi. Ni kuwa ban damu ba, domin ɗaukan 'ya'yan Sayyada tamkar ɗaukar wuta ne. Ta dinga yi min ihu kenan kar na jefar mata da ɗa da mugun hali na irin na uwata. "Hawa'u, saki jikinki mana, sai ka ce ba gidan ubanku ba." Ɗaya daga cikin ƙannen Sayyada ta faɗa. Gyara zamana na yi a hankali na ce, "Ina wuni?" Ina mamakin yadda suke faɗin sunana a gaban inna. Babu sakayawa duba da sunanta na ci. Bata amsa min ba, Sayyada ta ce, "Ya aikin? Har yanzu wanke wanke da share kike yi a gidan mutane?" Gyaɗa mata kai nayi alamar eh, ta wani taɓe baki sanin ta ce, "Amma dai inna, ke ma kina sane dan ki ɓata wa ɗanki suna kike ɗaurewa yarinyar nan gindi take aikatau. Mai ubanta ya rasa da za ta dinga zuwa bauta gidan mutane? To mai uban nata yake mata da zai hana ta aikatau? Da na barta ta faɗa wani mugun hannun ko ta shiga harkar banza, ba gara aikatau ɗin ba, kuma da aikatau ɗin tana min abin da rabon da ubanta ya yi min har na manta." Taɓo inna na yi, hawayen idanuwa na suka fara zuba, na ce, "Inna, dan Allah ki shiru.
Ke Jidda, me yasa idan kina buƙatar abu ba za ki faɗa min na faɗa wa mahaifinki ba, sai dai ki je kina aikin bauta? Shiru na yi na kasa amsa mata domin ba ni da wata kalma mai daɗi da zan iya faɗa mata. Dalilin tambayar ta abu ne ya sanya na rasa damar zana jarrabawar shiga SS1 kamar kowane ɗalibi. Ban samu nasarar shiga cikin waɗanda gwamnati za ta biya musu kuɗin jarrabawa ba. Hakan ya sa na je na roƙe ta ta sanarwa baba ya biya min. Sai ta zage ni tas, babu irin sunan ƙasƙancin da bata faɗa min ba, daga jaka zuwa sauran dabbobi da abubuwan da ba za a misalta ɗan adam da su ba. Sannan ta ce wai na tafi za ta duba ta gani. Jarrabawar da ban yi ba kenan na ƙare a aikatau. Tana jefo min habaici da maganganu baba ya shigo. Durkusar da kaina na yi na ce, "Baba, ina wuni?" Da ƙyar ya amsa, shi ma ɗin darajar inna na wurin ne. Sannan ya gaida inna a daddafe ya shige abinsa. Bin sa na yi da kallo, zuciyata na ƙuna. A take kewar mahaifiyata ta dawo min sabuwa, duk da ba wani shakuwa na yi da ita ba. Ta rasu ina da shekaru 7, a lokacin ina zaman gidan inna. Sai dai na koma gidan mu hutu. Mama na ba ta son ma na je gida saboda duka da tsangwamar da Sayyada ke min, amma hakan bai hana mu shakuwa ba duk da tana jinya. Tunda mama ta haife ni take fama da ciwo. Ban san wani irin kalar ciwo ba ne, amma ta sha wahala kafin ta rasu. Sai bayan na girma nake jin dangin mamana waɗanda suke zuwa wurina suna faɗa wa inna akan ta amince ni ma a gwada ni tunda wannan ciwon gado ne, amma sai inna ta ce ba za a gwada ni a janyo mata masifa ba. Idan lokaci na yayi zan mutu, ko ana so ko ba a so. Munafuka, saboda ubanki ya gifta zaki fara yi wa mutane kukan munafurci ko? To banda uwarki da ta bar miki mugun gado, ai ya ci a ce kina shirin shiga gidan miji, amma sai bin gidan mutane maula kika sa a gaba. Kuka nake yi sosai saboda takaici, ban san me yasa ko a yaushe Sayyada ke son ambatar mahaifiyata ba, wanda ke kwance ƙasa ta rufe mata idanu. Ta tafi ta bar mata duniyar ma gaba ɗaya, amma ta ƙi barinta ta huta. Inna ce ta shiga magana ta ce, "Sayyada, me yasa a duk lokacin da muka zo gidan nan sai kin ɓata mana rai? Na bar miki ɗana saboda kin nuna min kin fi ni iko da shi. Ita ma ta bar miki ubanta saboda babu yanda ta iya. Aikatau take yi saboda ta ciyar da uwar da ɗanta ya manta da ci da shanta, kuma ina alfahari da ita a duk yanda take." Karkacewa Sayyada ta yi ta ce, "Inna Kulu, ni fa gaskiya nake faɗa, aikin yarinyar nan ba alkhairi ba ne. Ki je ki ji labarin abin da ke faruwa ga 'yan mata masu aikatau irin Hauwa'u. Ko dai su su bi mai gidan ko ɗan gidan, ko kuma shi mai gidan ya bi yarinya ya kwakule ta a banza saboda kwaɗayin yarinya akan abin duniya. Ita fa wannan yarinyar ba Allah musar bace, idan aka bincike ta da kyau, in dai akwai namiji a gidan sai an samu ko ɗan lalube ta ɗin nan yayi, balle yarinya kamar wannan. Ya kamata ki bincika zaman da take yi a gidan aikin, domin ni na lura ma idanuwanta sun fara buɗewa. Allah ya sa ba wasu take kaiwa kanta ba, kina zaune tana kawo miki kina cinyewa." Tunda Sayyida ta fara maganar nan, Suleiman ke faɗo min a rai. A take na fara zargin kaina da kaina, duk da ba taɓa aikata abin da ta faɗa ba ko da wasa. Shiru na ta yi, na tabbatar jikinta yayi sanyi, kuma Sayyada ta yi ƙoƙarin cusa mata tunani na daban a kaina. Tashi inna ta yi ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi." Cikin sauri na bayanta, Sayyada na faɗin, "Bari a karɓo muku kuɗin mota." Muna zuwa gate kuwa sai ga Suhail ya zo ya miƙo mana ₦70 wasu matattu da su, wai mu yi kuɗin mota. Ko taɓa kuɗin ban yi ba, na ce, "Ka je ka saya muku alawa kai da ƙannanka." Har muka je gida babu wanda ya tanka wani a cikin mu, kowa tunaninsa daban. Muna sauka ko gida ban shiga ba, na nufi gidan Anta Hasina. Ayyukan babu yawa domin ta yi tunanin ba zan dawo ba. Ta ɗan rage abin da za ta iya. Bayan na gama take sanar min ta faɗa wa mahaifin Sulaiman abin da ya yi kuma ya ja masa kunne. Hakan bai yi min daɗi ba saboda na san zai iya yi min wani abin saboda ƙararsa da na kai. Amma na yi mata godiya na nufi gida. A lokacin masallatai har sun fara sallar magariba. Na kusa da gida na ji an janyo ni gefe. Duk da layin baya rabuwa da mutane, amma kasancewar an tafi sallah babu kowa a wajen. A tsorace na ɗaga kaina na kalli wanda ya riƙo ni. Suleiman na gani da sigari a bakinsa. Cikin sauri na ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Uban waye ya sa kika kai ni ƙara? Wato gargaɗin da na yi miki bai shige ki ba ko sai da kika sake faɗa. To yau zan miki gargaɗi na ƙarshe, ki je ki sake faɗa, kin ji?" "Dan Allah ka yi haƙuri Suleiman, kar ka taɓa ni dan Allah." Sai dai kamar dutse nake magana da shi. Cire sigarin bakinsa yayi ya haɗe rinannan leɓensa da nawa. Kici kici na yi har na ƙwace kaina yayin da hannunsa ke yawo a jikina. Dagewa na yi da iya muryata na kurma ihu. Na yi sa'a kuwa samarin unguwarmu sun fara fitowa daga masallaci. Da sauri suka nufo ni suna faɗin, "Kai, yaya aka yi ne? Me ke faruwa?" Saboda rashin kunya irin ta Sulaiman, a hakan ma ƙoƙarin danna hannunsa yake a cikin rigata. Ko da suka nufo inda muke, babu wani dogon bayani suka janye ni tare da rufe shi da duka, da ƙyar ya ƙwaci kansa. Juyowa suka yi suna mita. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Wallahi sai mun saba wannan yaron gidan alƙalin. Iskancin nasa ya wuce shigowa da matan banza, ya fara tare kannan mu a lungu saboda ubansa ya tsaya masa. Wallahi idan ya sake ya ƙara tare wata sai mun kakkarya shi. Ban tsaya sauraron maganganun su ba, na yi gida da gudu. Ina ji suna faɗin yar gidan Inna Kulu ce fa wadda take aiki a gidansu. Allah kaɗai ya san abin da yake mata. Ina shiga gida jikin inna na faɗa ina kuka mai tsuma rai. Ni kam wannan rana gaba ɗaya ta zo min a baibai. Gashi maganganun Sayyada na neman zama gaskiya. Na san ko ban faɗa wa inna abin da ya faru ba, wannan magana ba za ta ɓuya a unguwarmu ba. A daren nan za ta karaɗe unguwar tamu. Menene kuma Jidda? Wane ne ya taɓa ki? Kai yau ne Kulu na ga ta kaina. Ki yi magana mana Jidda, wane ne? Ko sai na saɓi mayafi na fita tukunna. Cikin shashshekar kuka na ce babu komai inna. Washe gari da na yi sallar asuba komawa na yi na kwanta domin kafafuna ji na yi tamkar an ɗaure min su. Duk yadda nake son aikin Anta Hasina dole ne na haƙura domin kamar yadda ta faɗa mutunci na na cikin barazana. Da a ce babu kowa a daren jiya shikenan Suleiman ya cuce ni. Kwala min kira inna ta yi, na amsa ba tare da na fita ba. Lekowa ɗakin ta yi bayan ta kira ni a karo na biyu, sannan ta ce Jidda, ba kya jin daɗi ne? Na ga ƙarfe 7 har ta yi baki tashi kin tafi aiki ba. Na da kaina na yi cikin bargon kwanciyata na ce zazzaɓi nake ji. Dafa goshina ta yi ta ji da ɗumi. Sannan ta dafa wuyana cikin damuwa ta ce sannu, Allah ya baki lafiya, yau ba aiki kenan. Na amsa mata. Kwalla na ji ta cika min ido, na yi ƙoƙarin maida ta. Zama inna ta yi ta ce zazzaɓin nan ba na komai ba ne sai na kuka. Jidda, Allah yana sane da maraicinki. Mahaifiyarki ta rasu tana saka miki albarka, sannan na yarda da tarbiyyar da na baki. Allah ba zai bari ki wulaƙanta ba a duniya, kin ji? Sayyada ta faɗa haka ne don ta cusa miki wani abu daban a cikin ranki. Bata so rayuwar da kike yi ba, a tunaninta za ki shiga duniya ne saboda neman mana mafita, sai dai ta manta Allah yana sane da bayansa da suka dogara da shi. Ki manta da wannan maganar kin ji? Kuma insha Allahu in dai ina raye ko hanyar gidan nan ba za ki sake takawa ba sai da izininki. Ba zan sake kai ki a wulaƙanta ki ba, kin ji Jidda na? To inna, na faɗa ina cije leɓe na domin kar na fara hawaye. Rufe ido na na yi nace inna, bacci nake ji, idan na tashi sai na karya. To yi baccin naki, idan kin tashi sai ki sha magani. Allah ya sauke, kin ji? Rufe ido na na yi na fara tunanin rayuwar da zan yi idan na bar aikin gidan Anta Hasina. Zan iya samun wani aikin kuwa? To idan na samu aikin zan tsira da mutunci na? Aikin da zan samu zai iya ɗaukan ɗawainiyata da inna? Tunawa da na yi da ƙalubalen da na fuskanta a cikin aikatau. Bana fata dukkan wani musulmin ƙwarai yayi aikatau domin babu komai a cikin sa sai wahala, musamman a wannan zamani da son zuciya ya rufe wa matan Hausawa ido. An daina tausayawa masu neman hanyar ci da kansu irin mu saboda wasu bara gurbi da suka shigo ciki. Idan yarinya ta je neman aiki, tunanin uwar ɗakin ta baya wuce ta zo ta aure mata mijinta. Banda zunzurutun sa ido da takura da ake wa masu aikatau ɗin, musamman ga matan da mazajen su ke zaman gida. Mafi yawa daga cikin mu waɗanda muke yi wa aiki suke jefa mu ga halin banza. Wannan dalilin kawai yasa bana son barin gidan Anta Hasina, domin ta yarda da ni, ni ma kuma ina iya kulawa ta wajen kaucewa hanyar iyalinta. Cikin wannan tunanin bacci ya kwashe ni. Kamar a mafarki na ji muryar Anta Hasina. Kasa kunne na yi na tabbatar ita ce suke gaisawa da inna, tana tambayar ta ya nake. Inna ta ce tunda ta dawo jiya ta dawo da zazzaɓi, tana kwance yanzu ma bacci take yi, amma bari na dubo ta. Inna ta faɗa wa Anta Hasina. Tashi na yi na ninke bargo na je na tattare ɗakin duk da ba wani shirgi gare mu ba. Durowa ce guda ɗaya ta kaya na ni da inna, sai katifa da jakar gana da kuma sallaya. Shigowa inna ta yi ta ce awo har kin tashi? Hasina ce ta zo duba ki, bar na ce ta shigo. Tare da Anta Hasina suka shigo, na shimfiɗa mata darduma. Fita inna ta yi ta bar mana ɗakin. Tana fita Anta Hasina ta ce Jidda, na ji dukkan abin da ya faru. Da hannu na yi mata alamun ta yi magana ƙasa-ƙasa. Cikin mamaki ta ce kina nufin inna bata sani ba? Girgiza kai na yi na ce mata amma anti ya aka yi kika sani? Ta ce Bayan abin ya faru samarin unguwa suka zo har gida suka sanar wa daɗi. Sosai daɗi ya nuna ɓacin ransa duk da baya son yi masa faɗa. Sun fita sun yi magana wadda ban san irin maganar da suka yi ba, wanda sam hankali na ya ƙi kwanciya akan hakan. Na kuma tambayi daɗi ya ce min na jira har abin ya tabbata. Abin da nake so da ke yanzu shine Jidda, dole ki haƙura da aiki a gidana. A yau ma na nemi a kawo min wata 'yar aikin da za ta dinga taya ni. Sun koyar da kaina na yi duk da nima na yanke wannan shawarar, amma tunanin halin da nake ciki ya sa fargaba ta cika ni. Jidda, kar ki kuka kin ji, haka Allah ya so. Na ji daɗin zamana da ke kuma ina fata Allah ya kawo miki miji na gari da sassauci a rayuwarki. Duk uwar da ta samu 'ya kamar ki tabbas za ta yi alfahari da ita. Haka dukkan mijin da ya samu mace kamar ki ya gama dacewa da mace. Ji nake yi ina ma ke 'yata ce Jidda.
Ban furta komai ba, domin idan nace zan yi magana kuka zan fara. Jakarta ta buɗe ta ciro envelope ta miƙa min ta ce, "Bana so ki sake zuwa wani gidan aiki Jidda, wannan ya ishe ki, ki jajari ki fara sana'a wadda za ta riƙe ki ke da inna. Sannan ga wannan." Leda ta miƙo min ta ce, "Daddy ne ya ce a baki, yana kuma baki haƙuri." Na gode Anta Hasina, Allah ya saka da alkhairi. Na faɗa ina share hawayen fuskata. Hankici ta ciro a jakarta ta goge min fuskata ta ce, "Ki daina kuka mana Jidda, ba na son ganin hawayenki, kaina nake ɗaurawa laifi." Na ce, "Anti, ba ki da laifin komai, na gode da kulawarki, amma zan dinga zagayowa muna gaisawa ko?" "Eh Jidda, ni ma zan so hakan, amma ya kamata inna ta san me ake ciki, kar ta ji magana a unguwa, hakan ba zai mata daɗi ba." Ban san me zan ce mata ba Anta Hasina, na faɗa kaina a ƙasa. "Tare za mu faɗa mata kin ji? Gara a ce ta sani ko dan gaba." Amsa mata na yi da to, a raina ina hango tashin hankalin inna idan ta ji wannan magana wadda ajiya Sayyada ta gama min baki, gashi ajiyan ta tabbata. Rarrashi na Anta Hasina ta dinga yi ta bani baki har sai da na saki jikina. Kafin ta tafi na nuna wa inna alkhairan da ta yi min, duk da ban buɗe na gani ba, ita ma inna ta yi godiya sosai. Bayan Anta Hasina ta faɗa wa inna abin da ya faru, shiru inna ta yi ta kasa cewa komai. Ƙwalla ta fara tana faɗin laifinta ne. Da a ce bata zamar min nauyi ba, da ba zan fita nema ba har hakan ya same ni. Da ƙyar muka kwantar mata da hankali bayan na tabbatar mata ba zan sake yin aikatau ba. Bayan tafiyar Anta Hasina na zauna a kan tabarma na ciro kuɗin da ta bani tace na jajari. Sai da na tsorata ganin yawansu, ko da na ƙirga na ga ₦50,000 ne. Kallon inna na yi da hankalinta ke wani wurin daban na ce, "Inna, kuɗin nan fana da yawa, ₦50,000 ne. Wace irin sana'a kike ganin zan yi da ita? Me yasa baki faɗa min ba Jidda? Da a ce fita nayi na ji abin da ya faru a titi ya kike ganin zan je?" Sauke kaina nayi nace, "Inna, ki yi haƙuri dan Allah, ba na so ki shiga damuwa, kuma Allah bai bashi nasara a kaina ba." Na ƙara she maganar ina shafa leɓe na da har yanzu ji nake tamkar da warin sigarin a kai. Naji, amma nan gaba idan wani abin ya faru ki yi alƙawarin ni ce mutum ta farko da zaki sanarwa. Ban yi alƙawari ba inna, amma na yi alƙawarin ba zan sake ɓoye miki irin wannan abin ba. Yanzu mu duba abubuwan nan kin ji inna ta ni kaɗai. Murmushi ta yi saboda salon da na yi amfani da shi wajen ambatar sunan nata. Sannan ta ce, 50,000 ai da yawa sosai kam. Ina ganin ki saro manja da man gyaɗa da su barkono da citta haka. Sai daddawa da kuka da kayan ɗanɗano da su leda kamar dai yadda nake yi a baya kafin jari na ya ruguje, tunda layin nan namu babu kanti sai an je bakin titi, sauran abubuwan ma sai an je kasuwa. To inna, yanzu idan Allah ya kai mu ko sati mai kamawa sai na shiga kasuwar Rimi na saro mana kayayyakin. Yau dai mu ci miya mai sunan miya a gidan nan da nama wadatacce. Dariya inna ta yi ta ce, "Ke dai bakin nan naki akwai son daɗi. Na san gobe ma ba za ki sha koko ba tunda kin yi kuɗi. Ga wancan na albashin naki ko 5,000 ba mu ci ba." Murmushi na yi na ce, "Ai inna, idan Allah ya kai mu gobe da safe dankali da kwai za mu ci da shayi mai kauri. Ina tunanin ma saro pure water na fara saidawa shi ma." Kuɗi na ɗauka na saka hijabi na na fita cefane. Tunda na sa ƙafata a ƙofar gida nake jin idanuwan mutane a kaina har na je wajen mai kayan miya. Kasancewar da mutane da dama a wurin ba su lura da zuwa na ba, su ma sai hira ta suke yi. Allah sarki, abin tausayi. Yarinyar koyaushe zaka ganta da hijabin ta wallahi. Ita fa ko kula mutane bata damu da yi ba, ko magana kai mata sai dai ta yi maka murmushi. Ban taba ganin ta da mayafi ba tun da nake, amma wannan dan iskan yaron ya tsare ta a lungu. Wata daga cikin 'yan matan unguwar mu ta faɗa, ta gefen ta ce ta maida mata martani da cewa ba wani nutsuwa a nan, duk wanda zaki ganta koyaushe da hijabi to munafuka ce. Kuma fa gidansu take aiki, wa ya san me suke yi a can? Allah ne ya kama su suka yi a waje kowa ya gani. A'a wallahi, kowa a cikin unguwar nan zai shaidi kyawawan halayen Jidda, babu wanda zai ce ya taɓa ganinta ta tsaya da wani, balle a ce za ta aikata irin wannan. Kawai dai tsautsayi ne, kuma yaron nan kowa ya san ba shi da mutunci. ‘Yan matan unguwar nan kaɗan ne bai tsare ba, kawai dai bai taɓa kaiwa wata hari ba ne sai ita. Hakika na gaji da jin maganganun su. Cikin sauri na miƙa wa mai kayan miyan kuɗi na nace yayi min haɗin 150 sai kuma haɗin sarar na ₦50. Shiru suka yi dukkanin su, duban su ya dawo gare ni. A tunanina babu wanda ya san da zama na a unguwar nan, sai dai maganar Hausawa gaskiya ce, mutum ake kiwo yanzu ba dabba ba. Kuma na ji daɗin kyakkyawar shaidar da na samu daga mutane waɗanda ke kan layin kayan miyan da kansu suka ce ya zuba min. Na karɓi abuna na wuce gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ɗauki alkawar duk haƙƙin ki za na kare, ni zama na har abadan.